To, assalamu alaikum al'umma, barkanmu da daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kuke gani, yanzu na je ni na karɓo cek ɗina ne da gwamnatin Gombe ta sai fili na akan kuɗi naira 15,000, sannan kuma ta min kyautar naira 50,000. Da Allah ku ji irin wannan abun fa. Duka filayen da aka biya kuɗin su nan, kowanne fili abinda gwamnatin jihar Gombe ta sai shi naira 15,000 biyar ne. Sannan ita kuma sai ta yi wa mutum kyautar 50,000. So a yadda tsarin yake, idan filayenka guda 10 ne a wannan waje, 50 by 50 guda 10 ne, to 15,000 biyar ɗin nan za a lissafa sau 10, sai a ɗaura ma naira 50,000 a kai. So kamar yanzu ɗan uwana da ya sai da nashi 100 by 100 ne, naira 80,000 aka bashi. Ni ku Allah ya so ni na naira, wato na 50 by 50 ne, na samu naira 64,000 kamar yadda kuke gani da 775. Wannan wajen da kuka gani, shekaru 2 ko shekaru 3 da suka wuce ko 4, an saye shi a wajena abin da ya kusan naira miliyan 1 na ƙi sayarwa, saboda babu abin da zan yi da kuɗi. Mu gaya wa kanmu gaskiya tsakani da Allah, idan gwamnati ba ta taimaki talaka ba, za ta taimaka? Idan gwamnati ba ta taimaki talaka ba, ba ta taimaki matashi ba, waye ne zai taimake shi? Waye ne zai taimaki talaka? Waye ne zai taimaki matashi? Kuma kowa ya sani wannan project ɗin da aka ɗauko za a yi shi, iya donation kawai da gwamnatin tarayya ta bayar 120 billion naira. Abinda ta sa a asusun gwamnati, wanda gwamnati ta tabbatar da cewa an ba da wannan kuɗin suna hannu, naira biliyan 60. Bar magana abinda ƙasashen ƙetare da su sa wanda za a collaboration da su don ganin an gina wannan waje an raya shi. To me yasa gwamnati ba za ta ji tausayin talaka ba? Me yasa gwamnati ba za ta taimaki matashi ba? Me yasa gwamnati ba za ta duba goben mutanen da suke da hakki a wannan wurare ba? Sama da mutum 2,700 da wani abu. Tsakani da Allah, yanzu akwai wajen da za a sai da ƙasa naira 15,000 a ƙasar nan? Walau ƙauye ne, walau bakin ruwa ne, walau cikin kwari ne, walau bayan gari ne, walau daji ne, walau koma ina ne, a ce dai wani yana da hakkin mallaka a wajen, a ce za a bashi naira 15,000, 15,000 naira. A nan Gombe akwai hotel ɗin da in ka ji abincin 15,000 ma bai ishe ka ba, zama ɗaya a nan jihar Gombe. Idan mun yi magana sai a ce mu 'yan adawa ne. Domin haka gwamna, ka yi ƙoƙari, amma dai ka ƙara, ka ƙara, ka sani cewa shi mulki yana da lokaci. Sannan wanne legacy za ka bari da mai al'ummar Gombe za su tuna da kai? Muna kira da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da lalle kai duba akan wannan lamari. Muna kira da duk waɗansu wanda suke da daman faɗa a ji da lalle su yi duba a wannan lamari. Wallahi, wallahi ban yi niyyar zuwa in je in karɓi wannan ciki ba, amma dai magana ta gaskiya, muna kira da lalle a sake reviewing wannan abu. Babu yadda za a yi ka sai abuna 20,000 ka ce ka min kyautar 100,000. A ina aka taɓa haka tsakani da Allah? A sai abunka 15,000 a ce an ma kyautar 50,000. Domin haka muna kira da gwamnati da duk waɗansu masu madafun iko da ita kanta gwamnatin tarayya da lalle a yi duba akan wannan lamari. Wallahi, wallahi, wasu idan suka zo kusan da kuka suke fita a wajen. Allah, wani zaka ga yana yaƙe, yana dariya, yana kuka kuka. Mutane abin tausayi, abin tausayi na gaya ma ji kamar zaka zubar da ƙulla. Kuma 90% ɗinsu mutane ne marasa ƙarfi. Ina jin wani matashi yana cewa shi kenan, shi kam ya yanke rabo. Da yana sa rai zai mallaki gida, zai mallaki muhalli nasa na kansa.
Amma yanzu bayi da hope, saboda ya mallaki wannan wajen sama da shekara 10, sama da shekara 10. Amma yau a zo a ce an ba shi ₦15,000, ₦15,000 kuɗin fili. Ha ba jama'a, da Allah a yi duba akan wannan lamarin. Allah ya sa mu dace, amin.